Tunani take ta yi, maganganun Bilkisu sun tsaya mata a rai. Kar dai a ce da gaske wani abu ya taɓa faruwa tsakanin Bilkisu da mahaifinta. Jikinta a mace ta lalubo wayarta tare da dannawa, tana binciken sunan da ta yi ajiya. Kan sunan da ta ajiye da sunan Daddy ta je, ta tsaya tare da tambayar kanta da kanta.
Rabo na ƙauna inda rai shi.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Ba zai gushe ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman.
Ta ƙauna gare ki ya abar so
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Me yasa baki faɗa min ba? Shiru ta yi bata ba shi amsa ba, sai dai ta ci gaba da share hawayen da yake fitowa daga cikin idanunta. Tun yaushe ta fara yi miki hakan? Ya kuma tambayar ta idanunsa a kanta. Tun da na zo ba jimawa, ta ba shi amsar a hankali. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yadda muka fara lafiya Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 83.
Rauni ko idan
Aliyu ya ɗan nisa tare da faɗin, to shikenan, bana so, ya isa haka, kuma kar ki faɗa wa kowa wannan al'amarin da ya faru. Duk sanda ta sake miki haka ki faɗa min, kin gane ko? Kai ta shiga jijjiga masa da alamun gamsuwa, tana murtsaka idanunta tana share hawayen da suka fito mata daga cikin idanun nata. Ya kalle ta tare da faɗin, ina buƙatar ki goge abin daga cikin zuciyarki.
Abin da zan gaya ma ba.
Ba na buƙatar ki bar shi a cikin zuciyarki. Kai ta kuma jijjigawa da alamun gamsuwa. Suka ɗan yi shiru kafin daga bisani Aliyu ya ce mata, to yanzu za ki ci abincin ne? Kai ta girgiza masa alamar a'a. Ya ɗan yi shiru kafin ya ƙara cewa, ɗauko mayafinki mu je. Ta shiga neman hijabinta, Aliyu yana tsaye yana kallonta har zuwa lokacin da ta ɗauko hijabin nata ta sanya. Ya tasa ta a gaba suka fice tare da barin gidan. Babban burin Aliyu dai shine so yake mantar da Bilkisu abin da ya faru, domin baya da buƙatar a zunguro masa sama da kara. Mafi yawan lokuta bacin rai ne kan sanya Bilkisu take yin wannan bori, shi kuma baya da buƙatar ta yi masa wannan borin a cikin gidansa. Yana buƙatar ta dakata da yin wannan borin daga gidansa. Tunda ta janyo ƙafar ta zuwa ɗakinta, hankalinta a tashe yake. Tunani take ta yi, maganganun Bilkisu sun tsaya mata a rai. Kar dai a ce da gaske wani abu ya taɓa faruwa tsakanin Bilkisu da mahaifinta. Jikinta a mace ta lalubo wayarta tare da dannawa tana binciken sunan da ta yi ajiya. Kan sunan da ta ajiye da sunan Daddy ta je, ta tsaya tare da tambayar kanta da kanta. In kira shi in tambaye shi ko kuma kar na tambaye shi? Ita da kanta take tambayar kanta, kuma ita da kanta ta bawa kanta amsa, a'a. Bari kar ki tambaye shi, kada ki je ki jiyo wa kanki abin da zai tayar miki da hankali. Layin Laila Samira ta ɗauka, ta kirawo Laila, ba jimawa ko aka ɗaga wayar. Daga can ɓangaren Laila ta ce, matar dakta. Samira kawai ta faɗa tamkar mai ciwon haƙori. Ya dai? Laila ta tambaye ta cikin sarewa. Samira ta ɗora da bada amsar, Laila, ni dai ina jin gidana zan koma. Komawa ta shine mafi kwanciyar hankalina. Daga can ɓangaren Laila ta ce, me kuma ya faru? Ke dai baki da haƙuri. Samira ta ce mata, ba maganar rashin haƙuri bane Laila. Yanzu nan muka gama faɗa da yarinyar nan a gaban Aliyu, ta zazzagar min iyaye. Aliyu ƙala bai ce mata ba. In gaya miki ma ƙarshen magana Laila, Aliyu sai ja ta ma suka bar gidan, kuma girki na ne. Yanzu da ba ma tare, a ina za ta gan shi ma don uwarta? Laila ta nisa jin Samira ta kai ƙarshen maganarta, sannan ta ɗora da faɗin, ki yi haƙuri har zuwa jibi, ranar da za mu karɓo wannan maganin. Idan Allah ya taimaka kin aiwatar da shi ma daidai, ba ke ce za ki bar gidan ba, ita ce za ta bari. Kin ga sai ki huta, ki ƙara haƙuri sosai don Allah. Samira ta yi shiru, tana ji kamar ta faɗa wa Laila maganganun Bilkisu akan mahaifinta, amma kuma ita da kanta sai ta faɗa wa kanta rashin dacewar hakan. Da haka abin da ya tilasta mata yin shiru kenan har zuwa lokacin da suka yi sallama suka yanke wayar. Maganar Bilkisu akan mahaifinta ta fi tsaya mata a rai akan fitar da Aliyu ya yi da Bilkisu kuma a ranar girkinta. Dole ta binne wannan maganar, ba za ta yi sakacin barin wannan maganar ta fita ba saboda zubewar mutuncinta ne. Ba ma ita kaɗai ba, iyayenta, 'yan uwanta, kai kusan ma dukkanin danginta. Don haka ya zamar mata dole ta janye jikinta daga Bilkisu domin gudun kar ta zo ta ɓare mata aiki. A can ɓangaren kuwa Aliyu gidan cin abinci ya kai su shi da Bilkisu.
Fatansa kawai Bilkisu ta warware domin baya buƙatar damuwarta.
Domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata a duniya.
A cikin zuciyarsa kuwa addu'a yake yi Allah ya sa damuwar ta bar zuciyar Bilkisu. Ita kuwa Bilkisu ta ringa bin gurin da kallo domin gurin ya yi matuƙar ba ta sha'awa, tamkar ba a Zaria ba. Kuma gashi yanayin dare, fitilun gurin sun ƙara ƙawata gurin. Bayan sun zauna ne Aliyu ya miƙa mata jadawalin abubuwan da ake saidawa a gurin. Bilkisu ta ringa bin jadawalin da kallo, daga bisani ta zaɓi abin da ranta yake so. Ba jimawa kuwa aka kawo masa abincin. Aliyu zaune yake yana cin abincinsa cikin kwanciyar hankali, yayin da ita kuwa Bilkisu take ta famar juya nata. So take ta yi masa magana akan abin da ya faru tsakaninta da Samira, amma bata san ta ina za ta fara ba. Da gira ya mata alamun akwai matsala ne, ta ɗan gyara zamanta cikin sanyin murya ta fara magana. Dama akan abin da ya faru tsakanin mu da Anti Samira ne. Shiru ya zura mata idanu yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Dalili kenan da ya sa ta samu damar ci gaba da magana. Dan Allah dama ina so in ce maka ka yi haƙuri ne. A maimakon ya amsa mata sai ya mayar da hankalinsa akan abincin da yake ci. Tabbas ba yanzu yake da buƙatar yin magana akan lamarin ba. Yana da buƙatar ɗaukan mataki mai tsauri akan al'amarin, amma kuma ba yanzu ba. Ganin cewa bai ce mata komai ba ya ci gaba da cin abincinsa ne ya sanya ta ta ci gaba da cewa, akan maganar da na yi akan babansu ne, wallahi shi ɗin mutumin kirki ne. Na yi maganar ne kawai don na tsorata ta. Ya ɗago da kansa yana kallonta ba tare da ya ce mata komai ba, ya dai zuba mata idanu kawai yana kallonta. Duk da ita ɗin ma ta zuba masa idanu tana kallonsa, amma ta kasa fahimtar yadda ya ɗauki maganar tata. Ita ce ta fara janye idanunta daga kan nasa a sanye, shi kuma ya ci gaba da cin abincinsa tamkar bai ji komai daga gare ta ba. Shi ne ma ya matsa mata ta ci abincin sosai, abin da yake da buƙata kenan ya ga ta ci abincin. Bayan ta kammala cin abincin ne suka fito waje ya zuwa inda motarsu take. Bayan sun shiga motar kowa ya daidaita a cikin motar. Aliyu ba tare da ya kalle ta bai ce mata, to menene tsakaninki da shi ɗin? Ta juyo ta kalle shi, ganin cewa ba ita yake kallo bai sanya ta ta ci gaba da cewa, ya taɓa cewa yana sona tun kafin ka fara neman Anti Samira. Da sauri Aliyu ya juyo yana kallonta, ganin ya dube ta ne sanya ta ta sunkuyar da kanta ya zuwa ƙasa. Ya ce mata, ina jinki. Kalmar da Aliyu ya faɗa kenan wadda ta katse shirin da yake tsakaninsu da ita. Daga nan ne sai Bilkisu ta nisa sannan ta ɗora da faɗin. To daga baya bayan mun fahimci wane ne shi, to shine sai mama ta katse dukkanin wata alaƙa ta da take tsakanina da shi. Shi ma ajiyar zuciyar ya sauke bayan shiru da ya ratsa tsakaninsu na 'yan daƙiƙa. Daga nan ne sai ya ja motarsa ya fita daga cikin harabar gidan abincin a hankali. Lokacin da suka ƙarasa gida kimanin ƙarfe 11 na dare saura, dalili kenan da ya sanya shi kai tsaye ya wuce ɗakinsa. Ita ma Bilkisu ta wuce zuwa nata ɗakin. Samira ko kaɗan ba ta yi sha'awar zuwa ɗakinsa ba, duk da cewa ta ji dawowar tasa, domin har ya zuwa yanzu hankalinta ba a jikinta yake ba. Tun daga wannan lokaci kawo wannan lokacin da suka dawo, Samira famar saƙawa da warwarewa kawai take yi akan maganganun Bilkisu. Kashi gari da safe kuwa gidan kusan kowa harkarsa yake yi. Bilkisu dama sai dare za ta karɓi girki. Dalili kenan da ya sanya ta kamewa a cikin ɗakin ta bata fito ba. Aliyu kuma shi ma bai shigo ba har sai da ya shirya lokacin da zai fita, sannan shi ne ya shigo ya zuwa ɗakin nata. A gaggauce ma suka gaisa ya fita, ga dukkanin alama jiransa ake yi. Tunda suka dawo kuwa, Bilkisu ko sau ɗaya bata ga Samira ba, har zuwa dare lokacin da aiki ya dawo kanta. Gidan ya rage saura su su biyu kaɗai bayan Aliyu ya fita ya bar su. To jama'a, duka duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu a kan YouTube, wato Algaita Media TV, ko kuma tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel a kan YouTube. Za kuma ku iya karanta rubutattun littattafanmu a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng.
Alfarma nake so ki kar dai ki takura ni, ki bi ni sannu sannu kar ki sa har ya samu rauni. Ko idan kina son ta mai yasa ke ba kya fito ba ki tambaya. Dan uwa kana ji ka ji zancen da zan gaya ma, abin da zan gaya ma ba fata tsoniya ba zan ma. Abin gare ni farau shi yake sani nai ladama.
Sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri.